Iya mota. Don ko in kika iya, ni ma na huta, kin ga sai ki dinga jan mu kenan.
Kuma na zama direba kenan. Lalle ma sai dai ka sai sabuwa ka bar mu wanda riƙa tukawa.
Ya haƙuri gimbiya.
Gimbiya kuma? A ba a wurin ka kenan. Ai akwai inda na wuce gimbiya sai dai sarauniya.
Ce abin da ake na mata manyan mata ne.
Lallai kuwa akwai gaba gare ka. Domin kuwa akwai inda nake da matsayin sarauniya.
Babban magana ke.
Ka san ni 'yar sha lela ce a ko ina 'yan lela ce. Ka san ni first lady ce.
Inda ba magana wasa a gari.
To za ki mu? Bari ɗauko kujerar can ɗin zauna. Ki sha labari. Kuma sai dai akai ai. Ana ta tankaɗe ne. Ya yi kyau. Tuwo za ku ci kenan.
To za mu ci dukanmu dai.
A'a, ku da yake da Abba, amma ni yaushe wani tuwon abin arziki wannan saurayin. Ba ina gaya miki ha?
A'a, bari in je in rage mai sanwa, shi kaɗai zai ci to yaushe zan ci tuwon ne?
Ina ma ki ɗan ɗauka ki ɗan ci ɗan tuwon ne. Ba ya kasira na san umma ba a saba ba.
Buɗe ya aiki buɗe buɗe. Bai zai rage.
Buɗe rufe umma.
Na riƙe.
Umma zuwa. Umma zuwa. Wallahi dukkan bikin daddanna. Gashi. Sai ku cike da Abba tuwon.
Shi kaɗai zai ci tuwo, ni ina zan iya cin tuwo irin ga wannan kayan daɗi haka. Shi dai kaɗai zai ci. An je rage sanwa tuƙa mai tuwo ya ta fama da shi can mashi shi ya sani. Ina ta fama mai kifa eh?
Ku sha juice ɗin.
Allah dai ya miki albarka, ai haka ake so.
Amin umma.
A jikin mutum zai ɗan yi kyau yana ɗan cin wani.
Ina ga shikenan, ko akwai wani abu ne?
A'a, ba komai daɗi.
To don Allah don Annabi ka riƙe, ka riƙe. Shagonka ya yi kyau, dukkanin abin da ake da buƙata a dai mai jali na farko to yayi. Kamar yadda na gaya maka saura ne kai ka yi ƙoƙari ka riƙe, ka ririta. In ya so mu gani nan da shekara guda muga abin da za a samu. Yawwa. Eh, Ubangiji Allah ya wafin albarka.
Na gode. Amin, amin.
Sai dai kar ka manta. Ba wai ka samu shago ba, akwai saura. Ka je kai tunani a dubo wata 'yar abokiyar zama a yi magana.
Sai ka dawo.
Abin da ya sanya na kira ku. Saboda a gaskiya ba zan yi da irin abubuwan da ke faruwa cikin gidan nan ba. Ko da shike Bahaushe na cewa abin da mutum ya shuka shi zai girba. To, a gaskiya tsakanin ni da zuri'ata ko kuma zuri'ar mahaifiyarki babu mai yin wannan abubuwan sai ki. To in ka ji gagarare to barare ne. Kuma kin ga rayuwar duniyar nan wallahi abinci na kwano mai zafi ko cikin akushi. Ko dai ki bar shi ya huce ki ci hankalinki kwance, ko kuma ka ɗibo da zafi to bakinka. Ko da shi akwai gudunmuwanki a ciki. Ƙwarai kuwa. Saboda haka ba zai yiwu ba a ce in zira miki ido ina ganin abubuwan da kike yi. Na baki nan da sati 2 kacal. Sati 2 kacal. Ki fito da mijin aure. Idan ko baki haka ba, duk wanda na ga dama zan aura miki. Na baki dama ne a matsayinki na budurwa da aka ce ku fara fitar da miji da kanku. Mu iyaye mu fitar muku da miji. To zamani ta juya, na baki dama ki fitar da kanki. Idan kuma kin ki, ni ya kamata zaɓen miki miji, amma zamani ya kawo ku ke ɗauka da kanku ke kawo, to na baki dama ki kawo. Wallahi na kin ji na rantsi idan bai kawo mijin da za ki aura nan sati 2 ba. Ya rage naku.
Kin dai ji. Ni fa wallahi duk a cikin samari na babu wanda ya mun, saboda ba wanda ya taɓa min kyautar sama da 10,000.
Ai ka ji tsiya. Su samarin ne na yanzu. Sai uban kwalliya, sai shegen sa riga ba ko sisi. To kin dai ji abin da mahaifin ke faɗa. Kin kuma san halin shi. Sai ki san wanda kike ciki. Kina ji da yanzu ya ce mun zauna ne.
Man sai ke.
Watan Hausa suka ce aka haifi mutum ne ba fa halinsa ba. Yanzu a ce ni da gida na ban da kwanciyar hankali, da zarar na so gida na shikenan gaba na ringa faɗuwa kenan. Akan yarinya guda ɗaya tak. Shi yarinya ko ba ta bace ne ne.
Haka ne man sai.
Saboda wannan yarinya.
Kasar rayuwa da take. Ba zai yiwu kana musulmi mai imani ba Allah bai jarabce ka. Allah subhanahu wa ta'ala babu ta hanyoyin da baya jarabtar bawansa.
Gaskiya.
Wani a jarabce shi ta karewar jali, duk inda zai dabarar da zai yi juya jalin ya kewa. Kaga kamar mirariyar hannu. Wani kuma akan jarabce shi ta hanyar haihuwa daga abin da ya haifa. Gashi nan dai
irin nan na fada. Wallahi ta wajen kangararrun yaran nan na fada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinyar nan guda ɗaya ba irin masifa tashi hankalin da ba na gani a kanta. Shin laifin mai ma yan nan, shin ko ba ya ta bace ne ne?
To, wai shin me zai hana ba za ka aure da ita ba ne ka huta?
Ana ba ji maka dai kana ganga ta jika. Yarinyar nan na gaya maka in samu natsuwanta ma abu ya gagara kana magana aure. Nayi ta fitar da miji yarinyar taki. Nayi ta fitar da miji yarinyar taki. Nayi ya kake so in yi da ita?
Assalamu alaikum.
Nasir.
Ya ne?
Ka dawo?
Lafiya. Lafiya lau.
Ya kasuwar ya ka dawo da wuri da wuri haka?
Abba yau ka san Lahadi. Gaba ɗaya ba a ciniki a kasuwan shi ne na ce bari in dawo.
To, haka ne. Haka ne.
Allah shi taimaka.
Na bar ku lafiya.
Allah shi taimaka.
Na yi mamakin dawowar sa nace to wannan ba abin haka.
Shi ma dan kasuwan yake yi?
Eh, ai shi ma kasuwancin yake aika. Ka manta ne ai na sha gaya maka ai ka sani. Eh.
Watan nakan yi farin ciki in ga yaro matashi yana da sana'an yansa. In ya tashi da safiya sai ina zashi.
To wai ba haka ba. Ma sai mai zai hana idan ka yadda ba za mu haɗa wannan yaro ya da ita wannan yarinya ta wajen ka.
Shi wannan yaro ɗan wajen ka?
Domin ni kaina ai na yi da shi ya fitar da guda yaki.
Watanni da za a yi haka din, ai na wajen alhamdulillah. Ai da abu ya fi. Amma ba nan gizo ke saka ba. Kana ganin shi yaron nan ya ɗin zai yadda? Zai amince da ita? Duk abin da kaga Allah jinkirta an ce alheri da Allah. To wataƙila dalili kenan da sai ya bata fitar da miji ba.
Idan dai kai har ka amince mu, to ni kuma ka banni da shi.
Kai fa ɗan uwana ne.
Yawwa.
Tushen mu guda. Yanzu yaushe zan bari abin da zai kasance tsakanin ni da kai a ce gashi ya lalace, ai kaga ba ta.
To bani da shi.
Don Allah dan Annabi kaka ce na matsu. Amma yaran nan magana yake. Ai masa magana.
Fata da shi zan masa magana.
Yawwa. Ai ba za ka sai da akuya ta kuma sace maka danga kana je kana ganin
Ya na ka ne a gidan nan?
Wallahi ni ne.
Ina yini?
Lafiya kalau.
Ya kasuwa?
Lafiya.
Ya baka shiga ciki ba?
Eh, wurin ki na zo.
A'a, an kawo ma ƙarata ne? Laifin me ne?
A'a, babu wani laifi da kika yi wallahi. Wata buƙata ce da ni, kuma buƙatar zuwa gare ki. Kin san Hausawa sun ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai hango shi. To manyanmu sun yi wani hange wanda mu kuma hangen gaba ɗaya ba mu yi shi ba. Mu ba za mu taɓa yin irin shi ba. Sun yanke shawara tsakanina da ke, wanda kuma ina ganin wannan shawaran shine zai zama tubalin ginin zaman lafiya na rayuwata tsakanina da ke.
Ni na ƙosa in ji abin da zaka faɗa wallahi.
A taƙaice je Munira, mahaifinki wan mahaifina ne. To gaskiya sun yanke shawara akan za mu zama ma'aurata tsakanina da ke.
Eh? Aure? Ni in zan mata kawai? Ha bayana ma dan Allah in wasa kake ka bari.
I'm serious, da gaske nake. Babu wasa a cikin wannan magana.
Yana, kai ƙoƙarin janye wannan magana domin ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma kana tunanin zan fahimce ka ba zan taɓa fahimtar ka ba. Dan Allah kai ƙoƙarin janyewa ka yi haƙuri.
To Munira, ai da arziki a garin wasu gara a garin. A garin na kuma a gidanku, a gidan kuma a ɗakin.
To ya haƙuri dan Allah kan ma kai ƙoƙarin fahimtar da ni.
Wato wannan shi ake kira tsaka mai wuya. Da ina da yadda zan yi sauya ra'ayinsu, da na sauya musu ra'ayi. Saboda su a tunaninsu suna so su ƙara danƙon zumunci da ke tsakaninsu. Amma fa ta gefen yarinyar ba za su taɓa cin nasara ba.
To tunda sun nuna ƙaunarsa ga abin, to umarninsu za a bi. In ya so a matsayinka na ɗa namiji sai ka yi ƙoƙarin canza mata akala.
To yanzu ta yaya zan iya sauya musu da ra'ayi?
Tunaninsu da naka ba ɗaya ba ne. Don haka Allah ya fifita ɗa namiji a kan mace. To yanzu ƙoƙari za ka yi ka gane ta ina matsalar take ɓullowa, sai ka yi ƙoƙarin toshe matsalar.
Wai ke saboda Allah ba za ki daina wannan tunanin da kike yi ba ne? Eh?
Ai dole in dinga tunani. Zuciyata tun tana jaririya har ya zuwa girmanta tana da buri. Sai gashi Abba yana so ya tarwatsa wannan burin nata. Haba Umma, ki yi tunani. Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta.
Tun daga Alhamis ake gane ta. Ina son ki gane cewa Ba ko da yaushe muke samun cikin burin abin da muke so ba. Inda a ce haka ake samu, da baki gama cikin wannan halin da muke ciki ba yanzu.
Haba Umma, me ya Yasir yake da shi? Ba fashi da kwakwaran jari a hannunsa. Kuma kake manta cewa idan har aka ce sai an tirsasa ni an haɗa ni da shi, wannan zai iya tarwatsa zumuncinmu.
Kika sani? Bai da jari a hannunsa?
To me yake da shi? Ni dai dan Allah Umma, ki taimaka min ki ma Abba magana domin ya gane manufata. Dan Allah ki taimaka min.
To, zan yi iya bakin ƙoƙari na gani idan Allah ya sa an ci nasara to, amma fa da sharɗi sai kin daina wannan tunanin da kike yi.
Shikenan kuma na daina, Allah ya yarda.
Bismillah.
Kullum yake kawo amma abun wanke hannu sai.
To, ka san ba mu da roban wanke hannu, ka wanke a cikin tire.
Wannan irin tsafta ce.
A yi haƙuri.
A'a, na sai wanke ne ma sama sama. Ba shi kenan ba. A kullum shi abinci aka fara sa shi a dama ne, miya na hagu. Yawwa. Kai kai kai. Wannan to wannan ganin in ƙara minti 3 sai da sa gatari kenan. Bayan ƙarfi.
Malam. Dama wata shawara ce nake son ɗan gaya maka, amma fa shawara ce na kawo. Malam, kana ganin auren Manira da Yasir da shike ba soyayya suke yi ba, ba zai kawo wani matsala ba?
Yanzu ne yayi na ita Manira.
Tana cikin gida.
Wannan sadakin ki ne. Wadda Yasir ya biya. Kamar yadda addinin Musulunci ya sharaɗa mana ko kuma ya nuna mana, bai ɓoye mana komai ba. Haƙƙinmu ne mu iyaye mu zaɓa muke bisa matsayin ki na budurwa. Wadda shi Yasir ya biya a matsayin sadakinki gashi. Saba'an wata ya kama daura aurenki.
Ai ni gaskiya ban shirya.
Dama ba shiryawan ki ba ne. Shiryawan Allah ne. Kuma Ubangiji ya gama shiryawa cewa wannan yarinya saba'an wata za a daura mata aure da Yasir. Wannan ya nuna min alama wata ko bayan ba ni da raina ba za ki iya tarbiyyar waɗannan yara ba. Shi kenan sai ki bar yara a asibiti. To ba za ta yi kuma in bar wannan yarinya ki kamar wannan yarinya a ce za a bata ya zama ɗakin ki ta ba za mata aure ba. Na riga na yanke hukunci, abin da zan iya yi kenan.
Kwashe waɗannan kayayyaki ki bani wuri.
Eh, ga wurin zama.
Dama ta ce mini da huta.
Okay. To ba da.
Na gode.
Gani. Amma gaskiya na ji daɗin wannan ziyarar ba da take kawo. Haka nake so mu haɗa kanmu domin mu rinka faranta ran iyayenmu, kuma kin ga wannan zai jawo mu ƙara danƙon zumunci.
Ni kuwa da ba wannan ba ne ya kawo ni. Ina neman wata alfarma ne a gare ka.
Alfarma? Wace irin alfarma ce? Allah ya sa zan iya yi miki.
Za ka iya, asali ma kai kaɗai ne za ka iya yin wannan alfarma. Don Allah, don san Annabi ya Yasa, ka taimaka ka janye wannan magana ta auren da ke tsakanin.
Haba Munira, wannan wace iriyar magana ce? Ya yake nema ki riƙa mai da gabas yamma? Kwanaki 9 ba kacal ya rage auren mu. Sannan ki zo min wannan da irin wannan magana mai nauyi haka? Ya kamata mu zama ma mutanen da za su riƙa sa iyayen mu farin ciki ba bakin ciki.
Na lura ba ku fahimci abin da nake nufi ba, ba za kuma ku gane abin da nake nufi ba. Kila sai tura ta kai bango sannan za ku fara juyowa ku gane abin da nake nufi. Ka ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hauri ne ba zai hango shi ba. To wannan karan babban bai hango da kyau ba.
Munira, tsaya mana.
Na ce
Dama akan maganar wannan yarinyar ce Munira. Ta zo har kasuwa ta same ni. Kuma ta sanar da ni cewa ita har yanzu ba ta da ra'ayi akan maganar aurena da ita. To ni na ga abin matsowa yake. Kada a zo abu ya zo ya nisa kuma a zo a yi ana da na sani.
Yassar kenan. To bari ka ji. Idan har kana sa ran wai Manira ta nuna tana son ka, soyayya ta shiga tsakaninku kafin a yi maganan nan, to ba za a yi ta ba. Ai ko da na muka yi wannan haɗi, ai mun san ba soyayya tsakaninku. Amma me akwai ƴan uwantaka tsakaninku ta jini. Akwai wannan ƙauna ta ƴan uwantaka, wanda kuma ta isa a hankali ƙaunar sai ta rikide ta zama soyayya.
To shikenan. Allah ya sa haka shi ya faru kai.
Saboda haka ka je ka ci gaba da shirye-shiryenka, mu kuma ka ban mu da wanda za mu yi tsakanin mu da mahaifinta.
A Munira, na zo ne in ƙara janyo hankalinki a game da wannan al'amuran. Kin ga aski ya riga zo gaban goshi. Shine na zo in ji shin da me da me ke buƙata. Kin ga abin nan jibi ne fa. To kuɗin kamar na?
200,000.
200,000?
200,000 nake so.
A ina ba ni da 200,000. Haba Munira. 200,000, ina zan samu 200,000? Ina nake da su? Me nake da shi? Nawa nake da shi? Jarin nawa nawa ne? Kin je shagon nawa kin ga yadda nake fafutuka in yi wannan kisan nake ce wai 200,000.
Ka ji irin abin. Shi sa Hausawa kan cewa yaro bai iya ɗaukan yaro sai dai su yi rugungume su faɗi.
Ni dai abin da nake so da ki. Ni dai gaskiya ban da kuɗi. Za ki maganan kuɗi sai ki daidai da yadda zan iya baki.
To yanzu dai haka ne yanke, zan samu ko ba zan samu ba, ba wai ka tsaya kana min ihu a kai ba.
Gaskiya ni ban da 100,000. Kin ga tsaya. Ga 5,000 da ke manage.
Ka san an ce raba mugu da makami.
Ibada.
Ni ne mugu?
Oho.
Anya.
Allah ya sa.
Ango na amarya ke.
To alhamdulillah. Allah ya kawo mu rana mai kamata yau. Mun gama biki, an yi komai da komai lafiya.
Gaskiya.
To kafin mu tafi, kamar yadda muka taso muka gani ana yi a al'ada, dole ne mu gaya maka magana ɗaya zuwa biyu. Ba wani magana za mu gaya maka ba illa mu jaddada maka dai magana da ka riga ka sani akan haƙuri. Ke ma kin sani magana ne akan haƙuri. Amma a yanzu ba za ku fahimci me muke nufi ba. Sai kun shiga kun yi nisa za ku gane haƙurin nan da ake ta faɗa muku a baya. Mu mun riga mun yi, mun san menene a ciki.
Kai ko ka fiye zaƙewa, ka ban mutum ma mata abin magana da za mata sai ka zo ka
Ko gajiya baya yi.
A kuma za a ba ku dama ai, kuma ku yi.
Ai baka sani wannan magana kafin saboda Allah ya ce fasbir sabran jamila. Yi haƙuri haƙuri ne. Balle abu na aure.
Gaskiya.
Ango ango.
Amma akwai yaji da zan kawo maka. Zan ba ka bata kai abinci.
wannan
Ina zuwa mana.
Ai ba ana ake wannan magana ba, wannan kare shi ne.
Idan ta yi abinci ta zuba maka a ciki saboda daɗin abinci.
A wannan ai ba maganar nan ba gaskiya. A bar su ta ango.
Ya ku tashi mu tafi ko?
A bar su ta ango.
To ku tashi mana ɗakin mu.
Wannan abin fa sirri ne. Tunda dai an riga an gama mai.
Kuma je mana.
To mu tafi muna
Mu je mana, muna zuwa.
Wallahi wancan ya fi zaki. Ƙawata bari mu je.
Ango mijin amarya.
Ni ba ban gane.
Wallahi ya fiye zaƙewa wancan abokin ango. Ke. Ke, yaushe aka haɗu da kare bare a ce yaushe za mu dawo kin sani.
Kai, gaskiya na gode.
Sai da safe.
Sai da safe.
Sai da safe.
To Allah ya kai ku gida lafiya.
Sai da safe kenan. Sai da safe.
Sai da safe.
Shi ma yana ji kabo ne.
Abin azimi.
Ku je ka kaga. Kada ka tsaya mana wani alayi, babu wani alayi da tsaya mana. Yanzu koma ciki mu mu tafi.
Ai inda ka rabu da shi ya raka kowa da kowa gida.
Shi ne
Ka rabu da shi ya raka kowa da kowa gida.
Wace rakiya? Ga rakiya rakiya.
A ai ba ai haka ba. Kaga a Garba.
Eh.
Yaje na yi masa kwano a nan gidan. Kaga azumi ta kusa ko? To ya kamata a ce lokacin shan ruwa tana yi ka zo gidan nan ka ɗebi girki.
Gaskiya kuma za ka samu lada. Ka ci da horo.
Haka ne ba A kai ka Allah ya taimake ka sai mun dangana da yola.
Allah ya taimake ni.
Allah ya sanya alheri.
To sai an jima ku. Munira? Munira?
Wannan wani irin wulaƙanci? Menene haka kuma?
Wani irin abu ne wannan? Ina cikin huta na ina shakata ta zaka tashi ka danna remote ka kashe mai. Ka daina shiga rayuwata, ba na so ka daina, ba daina so. Shiga rayuwata. Ehe.
Ya taimaka min ƙwarai da yawa, babban ciyaman na yan bayi ya taimaka min ƙwarai da yawa. Sarkin yaƙin matasan burin sun da gaba da yawa. Allahu roƙo muke kar ka mu domin ya zama sanata. Matan mai gida sunan su da daidai yanzu zani faɗi. Hajiya Amina Hajiya Sa'adu na yaba muku ƙwarai da yawa. Hadiza diyarsa ce ita ma tilas ina godiya da yawa. Allahu roƙo nake ka sanya gurin mu domin ya zama sanata.
Yalla haɗa mun da kwai da Allah da kwai.
Za ka shagon amarya. Tun ma ba za ka bari tun haɗa ba sai ka zo nan.
Yasir, me ya kawo ka na kai da kai aure jiya? Wallahi amarya ce tana bacci, ba na son tashe ta.
Ina da lafiya. Lalle, ko da yake an ce amarya ba kya laifi, ko kin kashe ɗan gidan masu gida.
Wannan wani irin abu? Yanzu kina ganin abin da kika yi ya dace kenan? Ni fa mijinki ne kuma ɗan uwanki. Ko guga ai bata tsira dan komai ba.
Kai, saurara, ina so ka sani ba ni da wani maƙiyina, babban maƙiyi a duniya daga yau sai kai. Hujjar haka kuwa ba ta wuce wargaza burina da kai ka dama min lissafi. Babban baƙin cikin da nake kwana da shi nake tashi da shi, wai kai ne mijina, baka kai matsayin ko kansila ba amma ka auri matar shugaban ƙasa. Ka ga kuwa ka ɗebo ruwan dafa kanka. To ina so ka sani babban jin daɗin ka shine ka samu biro da takarda ka rubuta min saki.
Wa iyazu billahi. Wa iyazu billahi. Allah subhanahu wataala ya la'anci duk matar da take buɗe baki take gaya wa mijinta irin wannan kalama. Ki daina tunanin saki daga gare ni. Ya kamata ki sanya zuciyarki salama. Ki sani cewa aure ibada ne ba ƙirƙirin banza ba. Ki koma ga Allah. Shine zaman lafiyarki a duniya da lahira gaba ɗaya.
Jama'a, ina son aure amma aure ya fita raina.
Saboda me kace haka?
Ka duba Yasir. Wai yayi sabuwar aure kenan. Kullum sai ya je teburin mai shayi.
Shi ka san jarabawa irin na Allah. Kowane ɗan adam da hanyar da Allah yakan jarrabe shi. Wani Allah ya jarrabe shi ta rashin lafiya. Wani kuma Allah ya jarrabe shi ta talauci. Wani kuma ta dai wani siga dai daban dai Allah kenan shi yake yin da su.
Ni dai ba zan ba. Magana gaskiya.
To mu da muka yi mu ce me kenan?
Sai dai mu ci gaba da addu'a kan.
To ka ji abin da ya kamata.
Abokina kenan. Ni wani zai zuban kana ban dariya wallahi. Kwata kwata nan ma ba mu ji abin.
To addu'a ne ya kamata.
Kuma ya kamata abin da za a yi.
To haka ya kamata ka faɗa.
Assalamu alaikum. Mira. Ah, albishirinki. Na zo miki da wani abin farin ciki. Ki taya ni da murna dan dai yau na samu aiki.
To ina ruwana?
Haba Munira. Zo miki da albishir mai daɗi domin ki taya ni farin ciki amma ki ce ina ruwanki sai ka ce ni wani maƙiyinki ne?
To da menene kai in ba maƙiyin ba?
Ba ku. Da Allah ga wannan cefane na yau. Abinci zaki mu. Zan zo da abokanai na saboda su taya ni farin cikin aiki da na samu.
Sai kun zo.
Bismillah. Abin da ne gaskiya wani akwai daɗi ma wai wai wai. To ina ita Amaryar na ya kamata ta fito amma fa dai abinci.
Amaryar ba?
Ai ta riga ta gama girki.
Gaskiya ka ga mun kwasa an ya so ka shiga ma.
Na lura da yunwa ka shigo.
Ba mana. Zan ma abincin nan wulakanci lagaya ba da nake jin yin wannan.
Ya kamata ka buɗe.
Allah.
Amma
Fa yana rage asara ko tumatir ɗaya wallahi.
Aboki da baka
To.
Wannan wani irin abu ne? To na gani kuma na gode. Yau na tabbatar da cewa albasa ba ta yi halin ruwa ba.
Dama wani rana ruwan yake mata.
Ai ko ba komai yana taimaka mata wajen tsirowarta. Ke a taƙaice ma barin gaya miki shine gatanta.
To ya batta dan Allah da ya batta ta bushe kai ta ma mutu ba.
Ba laifinki ba ne. Laifina ne. Amma ba komai ni dai addu'a ta a kullum Allah ya shirye ki.
Shirin in bana Allah ba shiriri ta. Ka taho a fusace bulin bulin da riga, kai mai abokanai za ku ci abinci ko? Ko a ci. Ai.
Ko kin ki ko kin so, yanayinki ya fara sauyawa. Me yake faruwa ne?
Bari ki dai ƙawata. Ai zancen ki gaskiya ne, dan ni fa na riga na kamu.
Yasir ko?
Of course. Kuma kin gani na rasa yanda zan yi.
Haƙuri zaki, kin san fa yana da mata.
To ke ban da ke Lela, ai idan mata uku yake da shi, ni na amince zan shiga ta huɗu. In fa kin ji ana cewa a wasa a wasa, to ba kai fili.
To lallai soyayya ruwan zuma.
Eh, ka sha ka ba masu.
Kai? Na ina? Ina ce?
Yana hannu. Yana jiki.
Ai, a jiki ba? A'a. Kana jin sulo ɗin take? La ila. A'a, kai? Bitek ce ba?
Eh. To ita zan dan riƙa gurgurawa yanzu.
A'a. A dole a gode wa Farida.
A gode wa Allah dai ko?
Haka ne, bayan an gode wa Allah kuma a gode wa Farida. Ai dole a gode mata ai.
To ai ni ina ganin ko duniyar nan zan mallaka.
Eh.
Hankali na ba zai taɓa kwanciya ba tunda ban yi sa'ar mata ta gari ba.
Eh, gaskiya mata ta gari kan baka samu ba. Amma akwai shawarar da zan baka. Idan ka bi shawaran, in Allah da zaka samu sauƙi.
Wata irin shawara ce ka bani? Kowace iri ce zan ɗauka.
Wato abin da ya kamata ka yi shine, kamata ya ka ƙara mata. Ka ƙara samun. To kaga daga nan ta kwafsa, sai ka koma nan ka samu sauƙi. Ta bayan ka ƙaro matan, ka ƙaro wata matan.
Uku.
Su zama uku. Amma an ka riƙe mata ɗayan nan, dole za ta rinƙa gwara ka, ta gwara ta buga ka ta.
Ƙwarai.
Amma mace ɗaya Kai, malam, wannan mota ta yi.
Na gode da wannan shawara. Zauna mana.
In zauna a maka ne.
Business za mu yi da ke, kuma a cikin business ɗin nan ke za ki fi kowa ƙaruwa. Ciniki za mu yi da ke. Ina so in sai zaman lafiyan cikin gidan nan.
Ban gane ba.
Abin da nake nufi shine, ina so mu yi zaman lafiya da ke na wata 2. Ladabi da biyayya da duk wani biyayya da mace za ta yi wa mijinta na zaman aure. Shi nake so ki yi min a cikin wata 2 kacal. Ni kuma na yi alƙawari zan baki 200,000.
200,000?
Ƙwarai da gaske.
Ai ban ga kuɗin ba. Yanzu na 200,000 ne?
Nan 100,000 ne. Idan kika cika alƙawarin ki na biyayyan da kika ɗau alƙawari zaki, kina cika wata 2 zan cika miki 100,000.
A ni na yadda, ai ko hakan aka bari ma na yadda zan yi, na ba damu, za ka samu duk abin da kake so.
Amma da sharaɗi guda ɗaya. Ina so zan ƙara mata.
Ba damuwa, ai ni ko mata uku za ka ƙara in zama ta huɗu. Wallahi ba damuwa, za ka ga biyayya sosai, kaka damu. Ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Sani.
To, kin ɗauki alƙawari?
Na ɗauki alƙawari. Ha ba sweetie na, kai ma ka san wallahi zan maka duk abin da kake so zan ma.
To a ɗan kawo min ruwa ko?
Barka shigar maka da ita daga cikin
A'a, wai shi zan fita ne.
Oke, to ba damuwa. Kama ruwa ko?
Eh.
To ni zan.
Wata magana ce dai in gaya miki. Kin ga dai yanzu maganar nan da muke magana gaskiya shine zo in gaya miki ni aure zan yi.
Aure?
Eh.
Wani irin aure, Farida? Aure da wa?
Yasir, wai ban gaya miki bane? Kin san Yasir?
Ki gaya A ni ba. Wani irin wani Yasir? Yasir dai da na sani shi.
Yasir Ismail ƙwarai ko da muka.
Haba Farida, haba Farida. Yasir zaki aura?
Eh.
Me na same ci balle ba na ƙasa. Haba Farida. Ki duba irin daular da kika taso a gidanku. Ki duba irin sirrin da yake sawa. Ki duba arzikin da mahaifinki yake da shi, a ce ki rasa wanda zaki aura sai Yasir.
Allah da Annabi dakata ki ji, shi fa arzikin nan na Allah ne. Yadda Ubangiji Allah ya ba mahaifina shi ma a kwana ta zai ba Yasir. Ni kake ƙara min irin haka bana so.
To Allah ya baki
Wallahi da na san magana da ban taso na zo ba. Allah kuwa ni ban san bata min rai zaki.
Haba Farida, dan na ga miki wannan maganar sai ki tafi. To shikenan, Allah ya baki haƙuri, sai an jima.
Antina, ana kallo ne.
Kai. Ke dai kina da matsala.
Tami.
Kullum sai na ce ni ki daina ce min antin nan, ba na so.
Ya ba zan kira ki anti ba bayan kin girme ki? Ai dole a riƙa ce miki anti, ko ba gaskiya ba?
Assalamu alaikum.
Ka sha aiki.
Wallahi ko.
Sannu. Ni ko da zai yiwu da na rinka baka wurin aikin nan ina ɗan tattaya ka.
Da zai yiwu da mun aikata haka. Kin gama girki ne?
Kash, wallahi an samu aka siyo ban gama ba, amma da Allah ka yi haƙuri.
To ni ma fa ina da wata magana kuma roƙon alfarma nake yi.
A wuri na ko a wurin Munira?
A dai wurin Munira. Gani ne ni ma yanzu a ce ya dace ki sake min girki, ni ma ina taya ki ko?
Gaskiya ba yanzu a sake miki girki ba sai nan da wata 2, sai kin gama cin amarci. Shi kika ci amarcin da za a sake miki girki. Ba sai ba sai nan da wata 2.
Wanda tsakanin ku ne. Ba zan iya zama wannan shi.
Wata 2 da ana wannan magana. A ni da wa?
Sai na dawo.
Sai ka dawo. Allah ya tsare.
Allah ya tsare.
Allah ya tsare.
Allah ya kiyaye. Allah ya tsare.
Tare kike yi?
Eh wallahi.
Kawai ta ki.
A'a, ba shi wallahi na gode, aiki amarya ce ba ki laifi, ko da ko kin kashe dan masu gidaje kike kwanciyar ki na yafi. Wallahi je kike kwanta a gida. Bari in shiga ba kawai, ba damuwa. A'a, je ki kwanta wallahi, bari in.
Ke ba za ki bani ita ki ba?
Ki bar shi wallahi tallahi, bari kawai an goge, ba damuwa.
Lumana domin mu ji daɗin aure.
Ni uwar gida, ke kuma kin zama to amarya. Mi zaman lumana domin mu ji daɗin aure. Ni amarya, ke ce uwar gida. Mi zaman lumana domin mu ji daɗin aure.
Aure da daɗi na yau na more. Ga uwar gida ta mun zauna tare. Jin daɗin zama yasa na ƙaro aure. Ku yi zaman lumana ku mata na na sinna soyayya.
Ni ce uwar gida, gare ka zan yi biyayya. Komai ka sani zan yi ma ba jayayya. Zan faranta ma rai ba wani jin kunya. Ki taho mu zauna ke amarya ne da ke karmi sabawa.
Ke amarya ke kuma sannu uwar gidana. Ku yi zaman lumana domin mu ji daɗin aure.
Auren da na yi yau lallai min daɗi. Da na san kana da mata na sha ba daɗi. Ni da uwar gida yau ga mu muna ta nishaɗi. Zan yi biyayya gun ango na, uwar gida zo mu zauna.
Ke amarya ke kuma sannu uwar gidana.
Mi zaman lumana domin mu ji daɗin aure.
Eh, uwar gidana ki ɗeban ruwan sanyi.
Zani ɗebo ma mijina karkai shayi. A dakata wanga aiki ni ce zan yi.
Tunda kun haɗe kai zuciya ta yi sanyi sabuwar soyayya. Eh, jin daɗin aure zaman lumana, yarda da juna riƙon amana. In mun saba mu sasanta juna, da ni da ku miyo riƙon amana.
Ni uwar gida, ke kuma kin zama ta amarya. Mi zaman lumana domin mu ji daɗin aure.
Ke amarya ke kuma sannu uwar gidana. Ku yi zaman lumana domin mu ji daɗin aure.
Ni amarya, ke ce uwar gida. Mi zaman lumana domin mu ji daɗin aure.
Farida, ga shi ne har zan wuce ban ga kishiyar taki.
Ki daina cewa kishiyata, ki dinga cewa uwata mana. Wai sau nawa zan dinga gaya miki ne? Saboda idan kika ce kishiyata, ni in ma na faɗa ban mata adalci ba wallahi. Duk irin mutuncin da manina take min gaya mata kishiyata, haba. Kin ko ga irin ladabin take ma mijin mu? Allah ke. Inda a ce za a samu mataye masu ma mijin sa haka kotu, wallahi tallahi da kowa ji daɗin zama da kishiya. Kawai je ki.
Ki gaishe ta, na tafi, zan dawo.
Allah Ubangiji ya kai mu.
Na gode, sai an jima.
In har kika ce?
Haka na ce.
Da shi kenan. A ba za ki iya ba.
Ah, ba ni na faɗa ba, ya za ka ce ba zan iya ba?
Na ajiyar da na baki.
In ɗauko ne?
Bari sai wani fita.
Sai da zuwa.
Yawwa mun jira. Zauna. Ga wannan a bisa alƙawarin da na yi miki ko?
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Ga kuma wannan takarda. Na sake ki saki ɗaya. Idan kin samu miji sai ki aure.
Ka sake ta. Me taimaka za ka sake ta? Yanzu saboda Allah da Annabi a ce duk ladabin da yarinyar nan take maka baka gani sai ka ɗauki takarda ka ce ka sake ta.
Ba za ki gane ba, ki yi haƙuri. Amma irin biyayyan da take yi min shi ne min karanci.
Farida, Allah ya ƙaddara saduwa.
Ha ba saboda Allah da Annabi a ce duk irin biyayyan da wannan yarinyar take maka baka gani. Ashe ni ma wata rana kenan zaka iya ɗauko takarda ka rubuta ka miƙa min ka ce ka sake ni.
Abin da nake nufi kenan. Abin da nake so ki fahimta kenan. Irin biyayyan da take yi min yayi karanci. Ina fata kuma ke za ki ninka, ki ƙara ninkawa, ki ninka fiye da irin wanda take yi. Za ki iya?
Me zai hana? Allah kuma zai taimake ni ai in maka wanda ya fi nata.
Good. Ne ki kawo min abinci.
Ina fatan dai baki kwashe abincin ba.
Ban kwashe ba, kun sanyi.
Ai na gaya maka jiya nan bata mun rai sai shi yasa ma kwata kwata ma nake.
Baba, ni ba wai ta beb nake ba wallahi yunwa
Bata mun rai shi yasa dole in gaya ma. To ba wai mai ga wancan tana cewa ba ga wani mai cin can ba ita tafiya.
To cin ci mana.
Sai kai ma ba ga.
A yayi ma haka.
Ai bai kai ba kuɗin.
Ke zuwa muna ci fa za a yi ba kawai kallo za a yi ba.
Eh, wurin ki na zo.
A'a, an kawo ma ƙarata ne? Laifin me ne?
A'a, babu wani laifi da kika yi wallahi. Wata buƙata ce da ni, kuma buƙatar zuwa gare ki. Kin san Hausawa sun ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai hango shi. To manyanmu sun yi wani hange wanda mu kuma hangen gaba ɗaya ba mu yi shi ba. Mu ba za mu taɓa yin irin shi ba. A Sun yanke shawara tsakanina da ke, wanda kuma ina ganin wannan shawaran shine zai zama tubalin ginin zaman lafiya na rayuwata tsakanina da ke.
Ni na ƙosa in ji abin da zaka faɗa wallahi.
A taƙaice je Munira, mahaifinki wan mahaifina ne. To gaskiya sun yanke shawara akan za mu zama ma'aurata tsakanina da ke.
Ka san an ce raba mugu da makami ibada.
Ni ne mugu?
Oho.
Anya.
Sun taimaka min ƙwarai da yawa, matan ƙungiya yan tutun sun taimaka min ƙwarai da yawa. Raba gardama sun da alƙali taimake su ka zama sanata.
Wannan wani irin wulaƙanci? Menene haka kuma?
Wani irin abu ne wannan? Ina cikin huta na ina shaƙatawa ta zaka tashi ka danna remote ka kashe mai. Ka daina shiga rayuwata, ba na so ka daina, ba daina so. Shiga rayuwata. Ehe.
Gaisuwar da ya ji min ciwo wallahi tallahi.
A garin ya?
Ni wallahi kaga wallahi wannan sana'an ya ishe ni. Wani irin sana'a ce wannan? Tun na bi na koma tsoho kuma ni ba tsoho ba. Gaskiya sana'an nan gaskiya barin sun yi abokina. Wallahi.
Bala kenan. Dariya kake bani kullum kai mitar ka mitar ka canza sana'a canza sana'a. To idan ka canza da me zaka canza sana'a? Ba abin da ya samu da shi ake aiki ba. Mu samari ne da ƙarfin mu da lafiyar mu da ki kore kawai mu samu kuɗi. Sana'ar da ba faɗuwa sai riba. In an magana ka ce a canza sana'a canza da me za a canza sana'a? Haba. Ni ba na son wannan mitar ta. Dan Allah ka ba a hankali.
Ni dai gaskiya zan gaya maka. Wannan sana'an gaskiya ya ishe ni. Kuma ga sana'a da yawa a ƙasa ko dole wani sana'an zan yi.
Kaga ko neman aure ka je yanzu ba abin da za a ce sai dai sana'arka. Saboda haka abin da nake gaya ma mu daki kore kawai mu samu kuɗi shi ya fi mana rufin asiri.
A to ai wannan ni ma kenan ai. Kai da baka iya riƙon aure? Mata ka ba ta gida ka sake ta ba.
Baran gaya maka Bala, ba wani abu ne yasa nake rabuwa da matana ba. Matan ne yanzu suke da matsala. Kowace wai ba za ta yi haƙuri. Ga dai za a yi zai mu saba
Gaskiya ni na gaji wannan sana'a kullum ita dukan itace ina zama tsoho.
Ya mai cincin zo mana. Kawo cincin nan.
Kai,
Ku ɗauka mana kai, ba ma san ya ba.
Har da ke 20 20. Ka juya 20 20. Wai zai sai wannan cincin ne? Ko ta bin wa muke ji. Wai zai sai wannan cincin ne 20 20.
Naira 20 20 har da ita ne za mu siya 20 20. Ba na ganewa. Ke amma ba cincin ina rayuwa. Ke a gidan ku ake yin shi? Babu ki take yi? Allah ta iya.
Kawai yunwa kake ji na wani daɗi a wannan cincin.
A nan anguwan take.
Kawai kana jin yunwa.
Kun ga ku bani kuɗi.
Ba ki da hankali ne. Dan ki na ce waye zai ba ki?
Tambaye ka haƙi na ka faɗa mun mari.
Ke.
Wallahi baka isa ba.
Ke ban ni za ki riƙe?
Mun kuɗi na.
Tun da Allah.
Ka ban kuɗi na. Kuɗi na wallahi.
Kai Allah da wannan abu. Wannan kai na ba. Ina ba. Ni
Sai ka shi.
Me haka? Wannan irin abu kuke yi? Eh?
Idan Allah malama ba ki sani ba Allah. San me ya faru ba abin da ne.
Ban san menene Eh? Me ya faru?
Ba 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 kuɗin nan da Allah.
Sake shi ya ƙwace, zo ka ƙwace.
Muna fama da rayuwa. Muna zaune a nan gurin ki zo wucewa. Eh baba, ni cikin nan baba bai ba shi ne ba.
Waye ce ka kuje ku nemi aikin yi? Saboda Allah da Annabi.
Ke.
Ta da ko neman halal ita.
In ga ba ruwanki malama, ba san me ba. Ke ma san daga ina kike ba. Daga ina kike? Ke daga ina kike? Ina kike ba? Rike mun dala, riƙe mun, bari cire mata bari, riƙe mun. Bari cire mata bari. Ke ni zaki mun rashin kunya? Bari cire mata bari Allah tsani.
Kana ina ne?
Ba ni na tana kiran wani banza ne.
Da Allah ina son ganin
Kuma ya za ki kira ki zo muna nan.
Ina son ka zo ka mun maganin marasa kunya ne.
Wasa ne ba.
Banza an marasa kunya. Munira.
Momi.
Dama ke ne?
Ni ne cincin na kawo talla suka ci suka ce ba su bani kuɗi na ba.
Ina auren yake, Munira? Me ya faru?
Tsautsayi ne ya faɗa min.
Haba Masaudu, yaya haka?
Bari kawai Bala.
Haba Masaudu, kai tsoron Allah fa. Wannan mutumin ya riga ya bamu haƙƙinmu. Rabin kuɗinmu ya riga ya bamu. Kuma muka mai alƙawari yau za mu faskare mai itacen nan gaba ɗaya kafin rana ya faɗi. Kuma ba mu ko rabi ba mu ba. Ka zo ka aje ita faskare ka zauna.
Ka ga dakata Bala, ni fa na gaji domin mu fa ba inji ba ne ba. Wallahi kai ni ka na san me yake damuna. Ba fa wani abu ne yake damuna ba, ni ka san ni na saba zama da mace. Idan yanzu jina nake sakat na kasa sakat. Saboda ni gaskiya ba na jin mace a kusa da ni. Saboda haka ni babbar matsala ta ni a samu bazawara ko mai rangwamen gata ce ko yar gidan Malam Shehu ce, ni dai a samu in samu na maleji. Saboda ni gaskiya ba zan iya ba. Haba, in je in kwashi rana rana ta ƙare a kaina kuma in koma gida in ƙara, gaskiya ba zan iya.
Ai kai matsalar ka kenan. Idan na baka shawara baka ji. Kaga wannan matan ka aure ta mata mai haƙuri mai ladabi. Ban san abin da ya sa ka je ka saki wannan matan ba. To gashi yanzu abin ya dame ka. Kuma kana cewa a neman mafita, ina mafita take? Baka da wata mafita ba. Wannan sa'a ma sa'a muke, wata rana sai mu kwana biyu muna yawo mu karaɗa garin nan kaf ba kira mu faskare ba. Yau kuma Allah sa an kira mu mun dan samu maimakon mu abin da muka yi mu tashi sai ka ce wai a bari ka ji. In kana neman mafita yanzu jajircewa za ka yi. Kuma duk abin da na gama ka yi amfani da shi kuma ka ci gaba da haƙuri. Idan baka haƙuri ba wallahi babu abin da za ka samu.
Akwai matsala ne. Tun da ka ga na rabu da wannan matar, kawai ni na san akwai matsala ne. Kawai ka ƙyale ni dai a kawai mafita nake ne.
Dakata Masaudu.
Ina jin ka.
Wata rana ka bani haushi, wata rana ka ban dariya. To na ji. Akwai wata bazawara kuma wallahi sakin wawa ne. Bai taɓa haihuwa ba. In za ka iya mu je raka ka har gidansu.
Yanzu na ji daidai. Yanzu ka zo da magana ɗan gari. Ina sauraron ka.
In na kai ka wannan gida na ɗaka da wannan yarinya, ka riƙe amana Bala. Kar ka zo fa a ɗaura muku aure da ita bini bini faɗa, bini bini fushi. Ko ta maka daidai ko ba ta maka daidai ba, haƙuri ake rayuwa. Saboda haka kuma wannan bazawara ce sakin wawa, amma fa mijinta na da maiƙo. Gidan da ta fito gida ne na maiƙo. In za ka iya dagewa ka riƙe ta sai an kai ka gurinta, ba wani laifi ba ne.
Babu komai, babu komai. In dai wannan ne ni na yi ma alƙawari. Mu je kawai zan yi duk abin da ake buƙata. Ba sai mu je mu ɗauki wanka ba.
A haba.
Wallahi.
Shikenan to mu je.
Mai cincin. Zo mana ka.
Ah. Munira?
A'a. Bala manyan.
Dama kina nan?
Bala ka san ta ne?
Ai na san ta.
Masaudu.
Bala? Faɗuwa ta zo daidai da zama.
A ita ce wanda nake baka labarin. Ai ke ce Manira. Kullum sai kina cikin hijabi. Kina ɓoye komai. Kin ga yanzu ki sa ɗan gyalen nan komai ya fito.
A taƙaice dai ba wannan ba. Baiwar Allah, ni dai suna na Masa'udu. Ina fatan na yi miki. Ina buƙatar ki ba mu aron lokaci mu zo gidanku don mu tattauna maganganu masu muhimmanci da ke.
Manira, wannan abokina ne. Kuma kina da yawan wuce ni baki ganin shi. Shi kan je binni ne ya aiki ya dawo. In kaka ta wuce da amina ta dawo sai ya zo mu riga daurawa daga nan muka tsaya.
Duk abin da ya gaya miki gaskiya ne, tuntuni dama tare muke sana'a da shi, kuma canji zai zo in Allah ya yarda. Da zarar canji ya zo kima za ki canza, buƙatar mu amincewar ki kawai, ko ba haka ba ne abokina?
Gaskiya ne, kaka ji komai.
Yawwa, saboda haka abin da nake so, kin ga nan kan hanya nake je gida, za mu zo mu same ki da yamma. Komai za a ƙare shi, in kin amince sai mu zo mu samu iyayenki mu.
Dakata abokina. Shakuru manka. Tuwonka manka.
Ka ce komai ba ka baje.
Manira ai ta wuce, ni ko na Manira ne.
Allah.
Da kai da kai duka mallaka wuya ne.
Za ka bani aron
Na baka Manira. Manira ba ta kuɗinta, sai mun zo gida. A gida sai inna ba. Kin ga ki ce ba na kin ga ki ce mata ni mai sani. Ki ce dan ina nan zuwa gida. Wallahi ga nan zuwa. Ki ce ina gaishe su.
Ki gaida
Manira. Manira ka. Manira sallah wallahi. Manira za zuwa. Manira sallah. Manira sallah wallahi.
Yau Tafiya wata. Ba mu guda ɗaya nan.
Manira. Ta zo. Ya gida?
Lafiya lau Bala.
Da kowa.
Lafiya lau.
Yau Yau Manira. Ga Mas'udu nan na kawo shi. Mas'udu ga Manira. Hausawa da sun ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Don kada cika ku da surutu. Bari in koma can. In kun gama na dawo aboki.
Bala da ma ka tsaya.
A'a ba aboki na.
Manira kenan. Kamar yadda ya gaya maki fa babu kuskure a cikin abin da ya faɗa. Illa dai ina buƙatar kawai ki amince da ni, gidana babu yunwa. Ba abin da zaki ke ci a cikin gidana daga kaji sai shinkafa har da onga. Kuma abin da nake buƙata ki sani da cewa shayi akan kari ba yankewa a gida. Kawai buƙata ta ki amince da ni mu zauna mu mace tare mu rayu tare. Kawai abin da nake buƙata. Kuma insha Allah ba za ki samu matsala da ni ba, ina ganin zan sanar a gidanmu. Iyayena za su zo su sami iyayenki su yi magana, don ni ba na son a ɗauki dogon lokaci. Saboda ni gaskiya a matsanaki. Saura da mi, saura ke ki sanar a cikin gidanku don a zo a yi magana da ya kamata. Saboda ni wallahi tuntun kin mamaye zuciya, kawai buƙata ta in ga mutum gida.
Ka samu.
Allah ko?
Dan magana amincewa bayan da matsala, na amince. Amma magana daɗi da kake cewa ana cin kaji ana cin duk daɗin gidanka dai bai kai daɗin gidan Yasir ba.
Ki daina min wannan magana don kina motsa min kishi. Saboda kin san mu maza mun ma fi ku
Ya dole ma in
Ke amarya ke kuma sannu uwar gidana, ku yi zaman lumana domin mu ji daɗin aure.
Ni uwar gida ke kuma kin zama to amarya. Mi zaman lumana domin mu ji daɗin aure. Ni amarya ke ce uwar gida. Mi zaman lumana domin mu ji daɗin aure.
Aure da daɗi na yau na more, ga uwar gida ta mun zauna tare. Jin daɗin zama yasa na ƙaro aure. Ku yi zaman lumana ku mata na na sinna soyayya.
Ni ce uwar gida gare ka zan yi biyayya.
Allah dan Annabi ki natsu. Ai kin ga yafi miki wannan yawon da kike yi a titi.
Wallahi ni ma shi na gani.
Amma dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ki zauna ki riƙe mijinki.